Sojojin Faransa su bar ƙasar Nijar idan dai muna neman mu samu zaman lafiya a ƙasarmu. Domin in kuka diba yau inda ke akwai soji kusan 3,000 ko 4,000 ko 5,000, a ce kuma har yanzu cikin yankin da suke ma ana samun 'yan ta'adda suna kai farmaki. To menene amfanin zamansu? Me suke yi? Me suke barkata ma ƙasa? Daga nan ne za ku gane cewa akwai manufa, akwai abin da ya kawo su. Kuma menene ya kawo su? Su dai su kare dukiyar Faransa wadda take sata a ƙasa tamu. Ma'ana, in kuka diba, daman ma sun ɗauki ƙasar Afirka gaba ɗaya ma yadda ka san gona. Can garinsu shine gari, nan kuma daji ne, ba ƙasar kowa ba ce. Kai a tunaninsu ma ɗan Afirka ko 'yan Nijar bai yiwuwa su zamanto suke da 'yancin kansu, suke da tunani. In muka hita daga hannunsu, hannun wasu ne za mu faɗawa. Kenan ƙwanda su yi yaƙi, ba da mu suke yaƙi ba, saboda mu gare su ba ma mutane ba ne. A'a, da sauran ƙasashe ne suke yaƙi kamar ire-iren su Russia. Gani suke yi za su amshe musu gonarsu, saboda mu sun ɗauke mu yadda ka san dabbobi da ƙwarin da ke cikin daji na gonar mutum. Kenan a lokacin da duk aka ga dama ana iya abin da aka ga dama da su. To kuma babban matsala sai aka samu muna da wa'anda ke gaba ƙwandama 'yan Faranshin da su, tunda su 'yan Faranshin daga waje ne suke shigowa, amma su daga ciki ne suke nan suna azabatar da mu. Tunda yau in kuka diba, ba ya yiwuwa a ce ɗan gungu na mutane wai ainihin 'yan ta'adda ko 'yan mugga dai haka nan ko bandi za a ce musu, ya zamanto sun ci nasara shekara da shekaru. Ina suke samun abinci? Ina suke samun makamai? Ina suke samun kuɗaɗe? Ƙarya ne da ake zancen wani fashi ne ke ba su wani menene menene, ba shi ne ba. Tanke in babu ƙasa da gwamnati cikin goyon bayansu ba za su ci nasara ba. Domin in kuka diba shugabannin namu, gungun nasu na 'yan yaƙe-yaƙen da ake yi su suke cin amfanin shi. Tunda yau in kuka diba, akwai wa'anda sun mamaye kuɗaɗe na ministan tsaro, suna nan zaman su lahiya lahiya. Akwai wa'anda sai da aka ba su maƙudan kuɗi domin wa'annan sojawa na Faransa su shigo, kuma suna nan suna lahiya lahiya, ba abin da ke faruwa. Kenan kullum suna cikin yawon duniya ne suna bara domin dai su samu abin da za su shigowa da shi, kuma baya amfanin komi. Dukkan marayun da aka bari, wa'anda an kashe sozawa maza, an bar mata da yara, ba a musu amfanin komi. Dukkan ƙauyuka wanda aka tada ba a musu komi. Kai sai ma ka ji wai shi wanda ke saman karaga ƙasar yanzu yana cewa a alhamdulillahi, hankali ya komo, ya mai da mutane garinsu. Yadda ka san yadda 'yan ƙungiyoyin gana ta ita wanda suke ce mana taimako, ONG ONG, irin makircin da suke yanzu shine ake kafa ONG na yaƙi na cin amana. A zo da sunan taimakon ƙasa, amma ana cutar ƙasa, tunda in dai a ci gaba da yaƙin ga su sun ci gaba da samun kuɗaɗe. A kulliyomin in suka buɗe baki wurin taro, a taimako mu domin a yaƙi da 'yan ta'adda, a taimako mu domin a mai da waɗanda suke dazuzzuka gidajensu. To kan mu yarda da haka nan, ba zai yiwuwa ba. 'Yan Nijar sai mun tashi da kanmu. Yau in kuka ɗauka ga ƙasashe nan na kewayenmu sun tashi da kansu, sun nuna abin ya ishe su. Kuma wannan abu ma da ke faruwa, ni sai in ce kunya ce ta sojojinmu wanda suka san darajar kansu, wanda suka san darajar abin da suke yi.
Kuna zamana a matsayinku na ku ne don ku kare ƙasa, amma a buɗe baki gabanku a ce ba ku iya kare ƙasa, ba ku iya aiki. Bayan kuma an san an hana muku makamai ne. An hana, an ba a ba ku kayan aiki cikakke, ba ku da wadata, ba ku da wani biyan buƙata ku da iyalinku. Kuma da ku ake kasuwanci. Sai a ɗauki magabatanku waɗanda daman su ƙasƙantacci ne. Abin duniya ya buɗe musu ido, a sa su gaba a nuna cewa ba ku da kayan aiki, ba ku da aiki, domin a cuta ma ƙasa. To ba ta yiwuwa. Insha Allahu wannan abu sai mun ga bayan shi. 'Yan Nijar, sai mun ga bayan shi in Allah ya yarda. Saboda ba ta yiwuwa, bakin rai bakin fama ne.